'Yan uwa musulmi, daga cikin wato saƙonmu da muke isarwa zuwa ga jagorori shine su kyautata wajen yin adalci, kuma su karanci komi ake ce ma adalci, domin duk jagora lalle ne ya zamo mai adalci. Ba adalci ba ne kullum rabawa tsaka daidai. Kamar yadda muka ji labarin an tura abinci wanda za a taimakawa bayan Allah a cikin wannan ƙasai tamu, Allah ya saka musu da alkhairi akan haka. Amma sai dai wajen rabon ba su yi tunani ba, domin saboda akwai jihar da mutum kaza ke da kwai. Yanzu jihar da ke da kwai mutum 100 tana zama daidai da jihar da ke da kwai mutum 10. Don haka kuskure ne wannan, ya zama na in za a raban abu ba a kallon adadi da yawan 'yan jiha, sai a ce a kowace jiha an ba ta buhu uku uku misali. Kuskure ne. Lalle akwai jihar da buhu 3 ya ishe ta, akwai kuma wadda buhu 5 take buƙata. Kuma wannan shine adalci. Kamar yadda in mutum yana aure da mace guda biyu, guda tana canye kilo guda na shinkafa, guda rabin kilo, dole ci da kowace da abin da ke daidai da ita. Kuskure ne ya ce a shi in ya sau rabin kilo ya ba kowa ya wadatas. Dole ne ya lura da kowa. Kamar yadda in mutum yana aure da mace biyu ko uku ko huɗu, dole ne idan zai masu ɗinki ya ma kubura ɗinki daidai ita kubura, ya masu gura ita ma wanda ya dace da ita, ‘'yan ramamma wanda ya dace da ita matsayinta na ‘'yan ramamma, wadda kuma Allah ya aukinta ya zama ita ma an mata ɗinki daidai ita. Amma ba yi wa ya kawo masa yadi daidai daidai ya ce ba ruwa na, ni dai na raba tsaka daidai, Allah san na yi adalci. Wannan ba a kiran shi da suna adalci. Don haka wanda yake tsammanin adalci kullum shine rabawa tsaka daidai ya yi kuskure, bai san mai adalci ba. Don haka adalci shine aje komi inda ya dace a aje shi. Don haka muna ƙara tunatar da su da cewa lalle duk abin da za su gudanarwa, ƙarami ko babba, su sanya adalci a gaba, sannan su kyautata wajen jagorancin bayan Allah. Kamar yadda alamomi suka nuna suna sauraron kukan talakawa, to lalle lalle su ci gaba da yin haka nan. Wannan shine jagoranci. Duk lokacin da talakawa suka koka suka ce matsala ta mai, sai a rage ko da 'yan bakaci. To ko da ragin bai yi daɗi ba ga wasu, ya nuna dai ana saurarawa kuma ana ji. Don haka wannan shine jagoranci, domin duk abin da jagora za yi dama yana da ma'aunayya 1000. In kai ma'auni ɗaya gare ka ko biyu, duka sai ya aza akan wannan ma'aunayyan sannan ya yi. Amma yana cikin alamun alheri sauraron talakawa ga jagora a lokacin da suka kai mai kuka. Allah maɗaukaki ya faɗi cikin littafin shi mai girma, ya ce: "Inna Allah ya amuru bil adli", lalle Allah yana umarni da adalci, wal ihsani, da kyautatawa.